Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, a yau ma muna ɗauke da wani sirri aziman ne mai girma sosai, kuma sirri ne na Suratul Yasin insha Allahu rabbi. Sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mai kyau. Wannan sirri ne na sifatul kamali insha Allahu rabbi. To wannan sirri dai ana yin shi ne domin samun rufin asiri, samun ƙarfi, samun daraja da mutunci, da samun soyayya, da samun kasuwa, da samun ƙauna, da samun jituwa tsakaninka da mutane da arwahu da sauran dukkan dai halittu insha Allahu rabbi. Kuma kusanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala idan kana wannan sirrin. Sirri ne wanda yana da ƙarfin sosai kuma yana da tasiri kala-kala masu ƙarfi waɗanda wanda ya yi shi ne kawai zai iya tantance abin da shi ya ji a jikinsa. Sirri ne mai kyau, sirri ne mai ƙarfi. Duk wanda Allah ya ba shi iko, gaskiya ya tsaya ya yi sirrin nan, ko kuma ya ba wa wanda zai masa sirrin nan ya yi sirrin nan insha Allahu rabbi. Ba wai mun ce sai wajenmu ba, a'a, za a iya neman ko kana da malami ko gardi ya yi maka da yardar Allah insha Allahu rabbi. Kar a manta da subscribing da liking da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki. To Allah ya taimaka. Da farko dai idan mutum zai yi sirrin nan, ana son ya duba lokacin da ya dace da ranar da ya dace, sannan kuma ya duba akan dalilin da zai yi sirrin, ya girmama tsakanin shi da mahaliccinsa, sannan kuma ya san wannan sirri sirri ne mai girma, kuma sirri ne wanda ba a yin shi ya dawo, sirri ne karɓaɓɓe da yardar Allah da amincewarsa. Ana son mutum ko ba komai ya tsarkake zuciyar shi, ya samu natsuwa, ya tsarkake gurin zamansa, ya tsarkake tufafinsa, ya koya wa kansa yadda zai yi kalami mai kyau, sannan kuma yadda zai tace kalamansa babu assha da sauransu, ya zama dai mai tsarki sosai a ranar. To sai mutum ya zauna ya fara aikinsa. Da farko dai in za ka iya kai nafila, in ba za ka yi nafilar ba kai dai miftahul amal, shi ne istighfari, hailala, salatin Annabi, kowanne ɗari ɗari da ake yi. To idan aka yi shi za ka zauna ka ba wa kanka mintuna, in son samu ne ka nutsu, ka tabbatar kawai ba kowa a wajen da kake aiki daga kai sai Allahnka insha Allahu rabbi. Suratul Yasin ce, Suratul Yasin ce, za ka ɗauki wannan sura ta Yasin, ita kuma yadda ake yin ta ana maimaita ta ko sau uku ko sau bakwai. Sannan kuma za ka bari zuciyarka da tunaninka da jikinka su buɗu, su ɗamfaru ga gun wanda kai nufi Allah subhanahu wa ta'ala akan kawai zai cika maka burinka, buƙatarka za ta biya da yardarsa da amincewarsa. Yadda za ka yi, da farko idan ka tashi za ka karanta basmala, sai ka ɗau Yasin wal Qur'anil Hakim. To amma me za ka maimaita shi alal aƙalla sau uku ko sau bakwai, kana maimaita farkon ayar har ka ji zuciyarka ta kama kuma girmanta ya wanzu a cikin ƙirjinka insha Allahu rabbi. To duk aya sai ka karanta wannan ayar ita ma. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Za ka yi shi da kalar ƙira'ar da kake so, da kalar ko kuma da kalar yadda ka san wannan idan ka faɗe shi da wannan kalar sigar yana shiga jikinka, yana kama jikinka. To za ka yi duk aya ta Suratul Yasin za ka sa wa ma tasha'una insha Allahu, za ka sa ta a ciki. To haka za ka yi har ka kai ƙarshe, to ka yi ɗaya kenan. A haka a haka za ka yi ƙafa uku. Amman idan yi maka za a yi, to za a zauna a yi ta ne gaba ɗaya ƙafa 82, sannan a nemi abin hadiyya mai kyau a bayar, kuma ka biya wanda ya ma aikin biya na daraja. To da yardar Allah da amincewarsa insha Allah idan aka daure aka yi wannan aiki, to za a samu farin jini, kwarjini, soyayya, daraja, albarka, nutsuwar zuci da ta zahiri, ta baɗini da ta zahiri, da yardar Allah da amincewarsa. Shi wannan sirri, sirri ne mai ƙarfi, yana gyara zuciya da jiki. Idan ma kana wani aiki mara kyau.
To Allah zai taimake ka ka dawo kan hanya in dai ka dage kana yi. In kuwa ka ga kana wannan aikin baka gyaru ba, to gaskiya magana ta gaskiya baka zauna ka yi aikin ba ne. Amma idan ka yi, Allah zai gyara ka da yardarsa da amincewarsa, za ka dawo kan hanya. Shi ne dalilin da Allah ya sa ma bayan ya gama zana mana ƙaddararmu, kuma duk da haka ya ce mu roƙe shi, saboda akwai wata sirri tsakaninmu da mahaliccinmu. To Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah ya sa mu a cikin bayin shi na gari, Allah ya kau da dukkan abin ƙi, Allah ya ba mu sa'a da nasara, Allah ya sa duniyarmu tai kyau, lahirarmu tai kyau, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ba sirri ba ne na wasa. Wannan sirri sirri ne mai girma, mai mutunci, mai daraja. Sirri ne wanda ba kowane malami ba ne zai fito ya baka shi. Amma haka malam ya fito ya ba da wannan sirrin, kasancewar haka ne ya sa na ce to ni ma tunda ubanmu ya bayar, bari mu ma mu ɗauka mu kawo shi duniya ta ji baki ɗaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka mana, ya saka muku kuma duka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon yi. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da haka nake muku sallama ta alkhairi, ma'assalam. Allah ya haɗa mu a wani bidiyon na gaba. Kar a manta da liking, subscribing da sharing. Assalamu alaikum.